Ƙasar Najeriya da wannan jihohi namu, musamman jihar Jigawa da wannan masarauta tamu. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sauka mana da alkhairi, bakin mu Allah ya mai da su gida lafiya, da manya da yara, maza da mata, kowa da kowa. Wassalamu alaikum, alhamdulillah.
To alhamdulillah, mai girma shugaban karamar hukumar Hadeja, Alhaji Ahmed Abu Ari, wanda ɗaya daga cikin 'yan majalisar zartarwarsa Alhaji Musa Muhammad Yakubu ke wakilta. Mai martaba sarki shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, Sarki Hadeja Dr. Adamu Abubakar Matahamdu Abdulkadir CON, wanda ɗaya daga cikin 'yan majalisarsa kuma mai girma wazirin Hadeja ke wakilta, Alhaji Ibrahim Haruna Amar. Mai girma kwamishina a jihar Jigawa mai lura da ma'aikatar makamashi, Injiniya Dr. Siraja Musa, babban bako na musamman Sheikh Professor Ibrahim Ahmed Makari, shugaban taro babban limamin masarauta a Sheikh Dr. Yusuf Abdulrahman, babban bako mai jawabi Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malaman jihar Kano, shugaba na kafila na ƙasa Malam Idris Usman Ahmad, manyan malamai iyayenmu, manyan masu riƙe da mukamai na gwamnati wanda ake tare da su, 'yan ƙungiya da sauran al'umma musulmi wanda muke tare da su a wannan wuri, 'yan jarida da jami'an tsaro, muna kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun tare a wannan wuri ne domin gabatar da muhimmin al'amari wanda kowane musulmi zai alfahari da shi. Wannan ne yasa muka ce wannan taro babu gayyar sauti, kowa ya zo ya amsa gayyatarsa. Sai dai za mu yi kira ga waɗanda za su gabatar da jawabai, duk da muhimmancin jawaban, saboda yanayi na lokaci. Allah da iko, tun da kowa na nasa, Allah na nasa, Allah bai kaddara zan fara akan lokacin ba, amma muna ba da haƙuri, muna kuma kira ga wanda su yi jawabi, to Allah su ɗan takaita jawabi saboda mu cimma lokaci kafin lokacin sallah ya riske mu, sallar azhar. Muna yi kowa da kowa fata alkhairi, muna addu'a Allah ya sa a gama lafiya. Abu na gaba ko na fara za mu fara yi shine za mu karɓi ainihin karatun Alƙur'ani mai girma daga Malam Siraj Haruna Malam Madori. Malam Siraj Haruna Malam Madori.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
صدق الله العظيم.
To alhamdulillah, karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Malam Siraj Haruna Malam Madori kenan. Abu na gaba shi ne za mu karɓa jawabin maraba dangane da wannan muhimmin al'amari, inda za mu gayyaci Khalifa Dr. Turaki Usman domin ya ja wannan gaba. Dr. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين وأصحابه المباركين الميامين، ومن سلك مسلكه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، manyan baƙi da suka hallara a wannan wuri mai tarin albarka, musamman babban bako na musamman Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, wanda sananne ne a wurin kowa, ba sai na yi bayani a kansa ba. Yana cikin limamai a cikin wato masallaci na ƙasa, kuma mashhurin malami wanda ya tsallaka Najeriya, ya zama a wasu dauloli ma aka yi shaida akan ilminsa. Sannan ina marhaba da babban bako mai jawabi, a Sheikh Ibrahim Khalil, wanda duk wani mutumin da yake shauraran gudunmawar da ake bawa ilimi a kafofin watsa labarai tun daga rediyo har abin da ya yi sama, ba zai kasa sanin ko ya ji ko ya ga Malam Ibrahim Khalil ba, ba don wani abu ba saboda daɗewar da yana ba da gudumawa. Tun muna 'yan matasa ƙanana muke jin labarinsa a Hudaybiya da irin ainihin gudumawar da yake ta bayarwa ta karantarwa da karatuttuka daban-daban. Sheikh Ibrahim Khalil shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, kuma shine har yanzu mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa gaba ɗaya. Shine mataimakin Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan shugaban taro mai girma limamin Hadeja, Sheikh Dr. Yusuf Abdulrahman Ya'u, wanda ba sai na yi wa kowa bayani ba, babban limamin masarauta ne, duk wani saƙo da lungu na wannan yankin babu inda baya shiga, babu inda ba a jinsa, babu inda gudunmawarsa kuma bata kaiwa. Sannan wakilin mai girma shugaban karamar hukuma, duk da yake sai dai a mun haƙuri, ɗan ƙaramin malam makaranta bai iya protocol ba. Mai girma honorable commissioner Engineer Dr. Sirajo, kwamishinan kula da harkar wutar lantarki mai zaman kanta na jihar Jigawa, ina tsammani haka ne fassarar ko? Makamashi mai zaman kansa na jihar Jigawa, energy. Sannan mai ba gwamna shawara akan al'amuran tsangaya, Injiniya Muhammad Sabo Yankoli, da ainihin wakilin mai girma shugaban karamar hukuma, da sauran wakilan jami'an gwamnati, shugabannin ƙungiyoyi kamar Munazzamatu Fitiyanul Islam, akwai Alƙali Haruna Muhammad Abba, akwai kuma shugaban majalisar sharifai reshen jihar Jigawa, Sharif Ismail Ɗan Leman, akwai babanmu Shehu Malam Muhammadu Babarbare Chadi, akwai manya-manyan malamai da suka zo da limamai, na gansu da dama, ba zan iya lissafa sunayensu ba. Na ga na Birniwa, na ga na Malamadori, na ga na Ashabul Kahfi, na ga dai da dama. Sannan da ƴan uwana almajirai da muka hallara a wannan wuri, kowa zuwansa mai matsayin matuƙar muhimmanci ne.
Amma ba zan yi tuya na mance da albasa ba. Uban taro, mai martaba sarki, ya wakilta mai girma wazirin Hadeja, Alhaji Ibrahim Haruna Amar, wanda tarurruka irin waɗannan da dama da muke tafiya, mai martaba sarki yana wakilta mana shi, kuma hakika a cikin wakilcinsa muna ganin ƙwarewa ta yin bayani a wuraren da suka dace, kamar yadda malaman balaga suke cewa li kulli maqamin maqal. To lalle hakika muna ga irin wannan a tattare da mai girma wazirin Hadeja, don haka an ajiye ƙwarya ita ma a muhallinta. Dukkan waɗanda suka zo wannan taro daga wurare daban-daban, naji daga Borno, daga Gombe, daga cikin Yobe, a wurare daban-daban, Gashuwa da Guru da sauran nan yankin masarautar Hadeja da suka shigo daga wurare daban-daban, kowa ana masa marhaba. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah sa mu yi taro lafiya, mu tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, jawabin maraba kenan daga bakin Khalifa Dr. Turaki Usman, inda ya gabatar da jawabi tare da ambatar kusan dukkanin manya-manyan malamai da manyan baƙi masu riƙe da mukamai na gwamnati da sauran mukamai na ɓangarori daban-daban wanda ba mu iya lissafa ba saboda yanayi na lokaci. Doktor, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma doktor ya yi wata hikima a matsayinsa na dokta. Ya ce ƙaramin malamin makaranta, amma ɗan makaranta ya san waye dokta. Dokta, muna ma fatan alheri. Abu na gaba kamar da yake kan manhaja shine jawabi ne akan manufar taro. Wannan gaba tana da muhimmancin gaske. Na san kusan kowa ya halarci wannan wuri yana da masaniya, amma bai da cikakkiyar masaniya. Saboda haka za mu gayyaci ainihin shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa. Idan mun faɗi ta ba daidai ba, a mana afuwa kafila. In mun faɗi ta daidai kuma shi kenan, mana godiya. Malam Idris Usman Ahmad shi ne zai zo ya ba mu gamsasshen manufar wannan taro. Da haka dukkanin mahalarta wannan zama sai a saurari wannan gaba domin tana da muhimmanci. Malam Idris Usman Ahmad. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saboda ƙurewar lokaci, manyan shugabanni da manya-manyan baƙi wanda yanzu nan ya gabata aka marabce su, kowa da sunansa da matsayinsa da kuma irin darajarsa, ‘yan uwana ɗalibai mahalarta, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa cewa zan yi takaitaccen bayani akan abin da ya shafi manufar shirya wannan taro. Qafilatul Mahabba Islamic Foundation of Nigeria, wanda ta assasu ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Al-Imam Ibrahim Ahmad Sa'id Makari, hafizahullah wa ra'ahu. A sanannen aikinta da kuma manufar samar da ita shine ya za a samar da wani ayari da zai farkar da al'umma mahimmancin abin da yake gabanta don raya ƙaunar juna da ‘yan uwantaka tsakanin al'ummar manzan Allah. Dukkan su gaba ɗaya waɗanda suka ce la ilaha illallah. Ayyukan kafila na da yawa. Daga cikin mafi girman abin da ta sa a gaba shine samar da hanyoyin kusantar juna tsakanin al'ummar musulmi waɗanda suka zama a rarrabe, suka zama masu gaba da juna a wasu wuraren, suka zama masu faɗa da juna a wasu wuraren. Ya za a samar da hanyar da za su kusanci junansu, Su yi aiki tare, cewar a kusanci juna ko a haɗa kai, kamar yadda ake faɗa a dukkan wurare gaba ɗaya, baya nufin mutane ma'abota wata fahimta ta addini sa ajiye fahimtarsu. Kowane mutum ya zama yana kan fahimtarsa, yana isar da saƙo akan abin da ya fahimta da irin salon da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ya zama mutane suna isar da saƙonni cikin salo na hikima, wanda mun sani cewa addinin musulunci ya shimfiɗa wannan hanya ta isar da saƙo da hikima, inda jayayya da saɓani ta shiga tsakanin al'umma, ko da ba musulmi ba ne, matuƙar sun fito da hujjoji za su yi faɗa da musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ce wa jadilhum billati hi ahsan. A yi jayayya amma ta hanyoyi da suka zama mafi kyau, da yadda za a kyautata uslubi da mu'amala cikin isar da wannan saƙon. Lalle Kafilatul Mahabba ta tashi daga mataki na theory, wato shine kullum ya zama muna zancen a tashi a haɗa kai, a tashi a haɗa kai, kowa a masallacinsa ko a zaurensa ko a makarantarsa, ba tare da gudanar da wani aiki bayyananne ba. Waɗannan ayyuka guda biyu da kafila ta ɗauka, na farko shine samar da hanyoyin da malamai manya za su haɗu, wanda alhamdulillah yau mun gode wa Allah ga mu'assisi na Kafilatul Mahabba Maulana Sheikh yana tare da mataimakin shugabana wato ƙungiyar malamai ko kuma majalisar malamai ta ƙasa, Council of Ulama, Sheikh Ibrahim Khalil, wanda yau gasha suna zaune a tare. An zauna tun a baya a garin Kano, kafila ta ga ya za ta yi aiki tare da Council of Ulama wajen tabbatar da wannan manufa tsakanin al'ummar musulmi na Najeriya gabaki ɗaya. Wanda wannan aikin kuma da ake ƙarƙashin gidauniyar Kafilatul Mahabba, shi kuma wani aiki ne mai zaman kansa na yadda za a shiga garuruwa daban-daban. Kafila tana da rassa sama da 65 a Najeriya. To ana shiga kowane muhalli a haɗa mutane waɗanda suke da mabambanciyar fahimta ta addini, mabiya ɗariƙu na sufaye, mabiya salafiya, mabiya izala da shi'a, da dukkan al'ummar musulmi da suka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ana haɗa su wuri guda ɗaya. In a da buƙatuwa zuwa ga mu haɗu a wuri ɗaya mai aiki tare wani abu ne wanda wani bai ga mahimmancinsa a fili ba, to za mu iya cewa a baya-bayan nan kowa ya gani da idansa. Dukkan barazanar da ake wa Najeriya da saƙonnin da yake zuwa daga Amerika, babu abin da ya janyo shi sai haɗuwar mabiya addinin Nasara Kiristoci na ƙasar nan suka haɗu ƙarƙashin kan suka gabatar da ƙorafe-ƙorafensu tare da danniya da dukkan abin da ake wa musulmi a Najeriya, sai gashi sautin waɗancan da suka haɗu ya danne sautin musulmin da ake zalunta a cikin ƙasa, har ma ana kallon cewa musulunci na cutar da waɗansu waɗanda ba musulmi ba. Ba abin da ya janyo wa al'ummar musulmi irin wannan a Najeriya sai rarrabuwa da kyamar juna da nisantar juna. Ina jaddada cewa taron haɗin kan musulmi baya nufin mutane su ajiye fahimtar su ta addini, yana nufin kowane mutum ya yi fahimtarsa ta addini, ya isar da saƙonsa da hikima, ba da cin mutunci ba, ba da wulaƙanci ba, ba da zage-zage ba, ba da abubuwan da suke nesa da fitra ba. Abin da yake na saɓani kuma a tattauna shi cikin girmama juna, a tattauna shi cikin neman gaskiya da kuma ƙoƙarin fahimtar da juna. Wannan shine kaɗan daga cikin makasudin da yasa ake shirya waɗannan tarurruka a rassa na Kafilatul Mahabba, wanda ina tsammanin wannan shine karo na 7 ko 8 da aka shirya a shiryoyi daban-daban na Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, shugaban wannan ƙungiya ta Kafilatul Mahabba, Malam Idris Usman Ahmad kenan ya gabatar da manufa akan wannan taro. Muna da Yakinin cewar kowa fahimci abin da aka sa a gaba, domin dukkanin wanda suke wannan wuri wakilai ne kuma jakadai ne na al'umma. Muna fatan za a isar da wannan taro har ya zuwa ƙasa, don ma ga yadda za a haɗa kai a gudu tare a tsira tare. Abu na gaba kamar da yake akan manhaja shine za mu je ga jawabi na babban bako mai jawabi. Babban bako mai jawabi shine Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai ta jihar Kano. Sheikh, muna ma addu'a Allah ya ƙara ma lafiya.
A duga suna.
Ni da kawai tsawo.
A kafi.
Na fi ka tsawo?
A kafi da
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ayari na masoya ko ayari na soyayya ko na ƙauna wanda ake cewa qafilatul muhabba. Babban abin farin ciki shine babu abin da ya kai ƙauna ko soyayya, kuma su musulmi babu jigo kamar soyayya, domin ita ce komai. To shi sa aka kira wannan tafiya da suna ayari na masoya. Kuma mutukar akwai ƙauna da soyayya, to komai zai yi sauƙin warwarewa. Shi profesa da ya yi wannan tunani kuma ya samu goyon bayan 'yan uwansa malamai da kuma goyon bayan waɗanda suke ƙauna alheri. Kuma wannan jama'a da kuka taru a nan, kun tabbatar da ƙaunarku ga shi profesa da kuma amincewarku da yardarku da wannan tsari na ayari na masoya. To abin da ake so a yi bayani a yanzu shine aikin alheri baya buƙatar wani ko wani. Mumini baya koshi da alheri har zuwa lahira. Kuma idan har mumini ya haɗa uwansa mumini, to ayyuka na alheri za su yiwu. To don haka shi yasa aka shirya wannan taro domin a ƙara jan hankalin 'yan uwa a game da abin da ya shafi wannan tafiya. Amma wannan tafiya tana buƙatar juriya da haƙuri, domin sai da juriya da haƙuri ne abubuwa suke tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoranmu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ashe haƙuri jigo ne wanda da shi ne ake zuwa ga kowace irin nasara. Kuma Ubangiji ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Juriyarka da haƙurinka zai baka lada wanda yake ba zai lissafu ba. Kuma Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Ku jure, ku dage, ku jajirce, ku tsaya. To sai a samu kowace irin nasara. Ubangiji ya ba mu waɗansu ƙa'idoji da za mu kalla a cikin Alƙur'ani, a Suratul Ma'ida. Kuma wannan abu Annabi ya nuna mana shi a aikace. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala yajrimannakum, duk wannan abin da Allah ya faɗa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wa taqullaha innallaha shadidul iqab. Wannan shine jigo da za mu sa a tunaninmu. Ubangiji yana gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ma'anarsa mu da za mu zo cewa dan waɗansu mutane, ana magana ne a sulhun Hudaybiya, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shiga Makka da niyyar umra shi da sahabbai, amma aka waye gari aka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga Makka, kuma da shi da sahabbansa ba a ba kowa dama ba. Amma Sayyidina Usman, wanda aka tura shi ya je ya gaya wa mutanen Makka cewa ba yaƙi ne ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yin umra ne, aka ba shi dama ya yi umra, ya ce ba zai yi ba tun da ba a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya yi umra ba. Wannan ya nuna mana biyayya tsantsa da girmamawa da kuma sanin martaba ta kai. Don mutumin da bai san martabar kansa ba, ba zai iya girmama waninsa ba. To kun ga a nan bayan Ubangiji ya ce kada barna da zaluncin da waɗansu suka yi suka hana ku shiga haramin Makka, kada wannan ya sa ku zama kun yi abin da ba daidai ba. Sai ma Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Abin da Annabi ya karantar da mu a nan shine sahabbai ba su ji daɗin hana Annabi shiga Makka ba, ba su so kuma a hana su shiga Makka ba, kuma sun taho da niyyar umra su bauta Allah da kuma niyyar su ga 'yan uwansu, amma aka hana su. Sai Annabi ya ba mu wata kalma guda ɗaya, yace ku bar ganin mutanen Makka sun hana mu shiga haramin Makka mu yi umra, amma da za su kirawo ne a yanzu su ce ga wani abu da zai amfani al'umma, to zan ci. Wannan shi za ku kalla. An hana shi shiga haramin Makka, an hana shi yin umra, an hana abokansa, aminansa, dakarunsa shiga haramin Makka, an hana su yi umra. An zo an yi sulhu wanda yake cike da zalunci da son zuciya. Annabi ya shiru ya karɓe shi, amma Annabi ya ba mu turke da za mu tsaya a kansa. Duk da abin da mutanen Makka suka yi a lokacin ba su musulunta, da ƙiyayyarsu, da gabarsu, da himmarsu, da ƙwazonsu suka sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun rusa addininsa, kuma sun hana shiga Makka, amma ce da za su kira ni a yanzu su ce ga wani abu da za a yi wanda zai amfani al'umma na alheri, ba zan waiga in kalli wancan abin da suke ba, zan je a yi da ni. Ashe kenan duk lokacin da wani ya zo ya kira ka zuwa ga aikin alheri, ka ajiye kowane abu na ɓacin rai ko na tunani ko na me. Kun ga dai su ba musulmi ba ne a lokacin, maƙiyansa ne, kuma ƙiyayyar da suke so su ga bayansa, ba kawai su ga bayansa ba, addinin ma da Allah ya aiko shi da shi su ga bayansa, su ga bayan duk wani wanda yake mabiyinsa yadda addinin ya ƙare. Amma duk da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka kira ni zuwa ga aikin alheri na sulhu na wani abu zai taimaki al'umma, zan je. To kai a matsayinka na musulmi, duk lokacin da aka kira ka zuwa ga wani aikin alheri, babu ruwanka da magana wata ƙungiya ko wani ɓangare ko wata ƙiyayya ko gaba, ka amsa kira ka je. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya ba mu misali na cewar a matsayinmu na mabiya wajibi mu ɗabbaka abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da 'yan tawaye, mutanen da ba mutanen arziki ba, mutanen kirki ba, suka zo suka hana Sayyidina Usman fitowa daga gidansa, suka hana a kai masa abincin da zai ci, suka hana a kai masa ruwan da zai sha, yana shugaban al'ummar musulmi, ya zama da ba shi da ikon ya fito waje, ko babu wani wanda ya isa ya je ya kai masa abinci ko abin sha. Kuma mutanen suka taho da niyyar za su kashe shi. Amma wani daga cikin musulmi ya samu ya shiga wajen Sayyidina Usman radiyallahu anhu, Ya ce waɗannan lalatattun mutane waɗanda ka san abin da ya kawo su kuma ka ga abin da suke, yanzu su ne a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su suke mana sallah. Kana ganin zan je in bi su sallah? Yace ka je ka bi su sallah. Ba a nan ya tsaya ba, ya ce duk lokacin da suka kira ka zuwa ga wani alheri ka je. Idan an ce ka zo a yi kisan kai ko a yi barna, kada ka je. Kun ga gashi makiyansa ne, kuma kashe shi suke son yi, kuma suna gaya masa baƙaƙen maganganu, amma bai manta tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai manta karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce ai ga zance ga magana ba. A'a, ya ce ka je ka bi su sallah, kuma in suka kira ka zuwa ga wani abu na alheri, kada ka kalli duk abin da suka zo da shi, a je a yi da kai. Shin me kake so ka samu a wannan duniya wanda yake a nan ne ake gina lahira? A duniya a nan lahira take samuwa. Duk abin da kake so ka samu a lahira, to a duniya za ka same shi. Ba kuma za ka same shi ba sai kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ta hakika, kuma sai ka yi abin da ya dace, sai ka ajiye son zuciyarka, ka ajiye son ranka, ka ajiye ɓacin ranka, duk wani abu sai ka ajiye shi, sannan ne za ka iya samun rayuwa. Kuma gwargwadon biyayya ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon kusancinka da shi, gwargwadon yadda hasken Allah zai zo gare ka, ya baka basira, ya baka tunani, ka yi abin da ya kamata. Ina fata kun fahimta. To don haka wannan shine makasudin qafilatul mahabba. Cewa wannan kafila, wannan ayari na soyayya, abin da yake so da mu kenan mu zama. Kuma a dai cikin suratul ma'idan nan Ubangiji ya sake cewa da mu, ya ayyuhal ladzina amanu. Kun ga ya kira mu da suna na imani. Yace kunu qawwamina lillahi, ku tsaya tsayin daka dan Allah, ku tsaya tsayin daka dan Allah, ku jajirce saboda Allah, shuhada'a bil qist, ku yi shaida ba tare da kun yi zalunci a shaida ku ba, ku yi shaida ba tare da kun ha'inci wani ba, ku yi shaida ba tare da kun karkata ga wani abu daban ba. Wala yajrimannakum shana'anu qawmin, kada barnar wasu mutane ko laifin kansu ko zaluncinsu ko wani abu nasu na barna, kada wannan ya hana ku ala Allah ta'dilu, ku ki zama adilai. Sayyidina Ali radiyallahu anhu an tambaye shi aka ce ga wani mutum inda zai haɗu daga kai sai shi zai kashe ka, ga wani kuma zai iya ba da ransa saboda kai, amma wannan da zai ba da ran nan saboda kai ba shi da gaskiya, wannan da zai kashe ka shine da gaskiya, wa za ka ba? Ya ce wannan da zai kashe ni shi zan ba gaskiya domin haƙƙinsa. To wannan shine abin da Allah yake gaya mana. Duk yadda wani mutum ya kai da ƙiyayya a kanka, to kada ka ƙi yin adalci. Duk yadda wani mutum ya kai da saɓa ma, kada ka ƙi yin adalci. Wannan shine abin da Annabi ya karantar da mu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tafi yaƙi na Muraisi, abin da kai zatul riqa, yaƙin zatul riqa, aka ba shi gindin bishiya ya zauna shi kaɗai, ya kwanta yana bacci, ya rataye takobinsa. Wani kafiri ya zo ya ja takobin nan ya zare, ya ce da Annabi, ya tashe shi daga bacci, ya ce waye zai hana yanzu kashe ka? Ya ce Allah. Takobi ya faɗi, Annabi ya ɗauka, ya ce kai kuma yanzu waye zai hana kashe ka? Ya ce ka zama mai kyakkyawan kama wanda ya masa laifi. Ya ce je kai tafiyarka. Da haka shi sa da ya tafi yake gaya wa mutane, to wannan ko ma me, ko annabi ne ko ba annabi ba ne, to ba ka masa. To idan ya zama da cewa annabi da muke alfahari da shi muke son sa, kuma na tabbatar duk wani musulmi zai zama makocin annabi, burinsa kenan, kuma zai so ya gan shi, kuma zai so a ce ya rayu tare da shi a aljanna. To babban hanyar da zaka samu wannan Shine kai aiki da abin da ya karanta da kai. Da aka yi ce Allah ta adilu, kada ku zama cewa ba za ku yi adalci ba don wani mutum ya muku zalunci, ya muku ba daidai ba. A'a, idilu huwa aqrabu littaqwa. Adalcin nan shine zai kai ku ku samu kusanci da Allah, ku zama masu tsoron Allah, ku zama nagartattu. Ubangiji ya gaya mana wannan, kuma bai rufe zance ba sai da ya ce wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ku kiyaye Allah, ku yi abin da yake so. Duk abin da kuke aikata ba wani abu da za a iya gaya wa Allah da bai sani ba. Kirkinka da rashin kirkinka, da haka lalle ne ku sani. Alƙur'ani lalle ne mu fahimce shi ko mu aikata shi. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. Wanda ya bi yarda Allah, hanyoyin zaman lafiya da kwanciyar hankali waɗanda ba su da iyaka Allah zai buɗe masa su tarwai ya dinga ganin su. Ubangiji a cikin suratul Hujurat ya nuna mana wannan inda ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ku mu'mini, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Duk wani mutum ya zo muku da wani labari da zai aibanta wani, ko zai nuna wani ba shi da kirki, ko wani ƙarya yake, ko wani kaza ne, kada ku yi garaje. A'a, fatabayyanu, ku ba a hankali ku gano wannan. Amma ka zo mutumin da baka san laifinsa ba, baka san aibinsa ba, kuma kai a zo a ce da kai ba shi da kirki kuma ka yarda. Mutumin da ka rayu da shi tsawon lokaci baka san illarsa ba, wani zai bata maka shi kuma ka yarda, kuma ka amince. Ko mutumin da kowa ya masa shaida da nagarta, wani kuma zai bata maka shi kuma ka gamsu. Wannan irin zalunci ne. Kada wani mahaluki ya zo ya ce zai bata maka wani. Kai ko shi kansa wanda ka san lalatacce ne, ai lalata ka sani, ka san alherinsa. Imam Malik ya ce idan har ka kasa nema ɗan uwanka hamzari guda 100, to ka tuhumi kanka. Da yawa za ka ga wani mutum lalatacce a idanka, amma kila yana wa mahaifiyarsa biyayya baka sani ba, kila yana wani abin alheri baka sani ba, kuma aikin alherin nan da zai yi ba dole ka san yayi ba, wani ma a zuci zai yi shi ka san yayi ba. Shi yasa Ubangiji ya baka labarin Annabi Yusuf da aka zo aka ce a kashe shi, dan uwansa ya ce la taqtulu Yusuf. Kaga a cikin jama'ar da aka ɗauko za a yi barna, amma ga wani ɗaya ya ware kansa. Da haka lalle ne kada ku yarda wani mutum ya zo ya soki wannan tafiya ta ayarin mutanen kirki, ko ya soki wani shugabanta ko jagoranta, ko ya shugabanci kowaye, ko ya ce tafiya ta ƙarya ce ko kaza. Kada ku yarda ku ɗau wannan hukuncin ba tare da kun tsaya kun yi adalci a kan. Da haka Ubangiji ya ce in kuka aikata haka, an tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai ka je ka yi nadama a lahira ko a duniya, ko kuma Allah ya saka. Dafi mafi muni shine dafin malamai. Zagin malami, cin mutuncin malami, dafi ne ba na wasa ba. Ubangiji ya rufe mana ƙofa da cewa wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum. To ku kalli wannan tukunna, cewa ƴan uwan juna ne mu'minai amma suke fada. Amma ka saurari abin da Allah ya gaya maka. Wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan wani ɓangare na mu'minai da wani ɓangare na mu'minai suka kama yaƙi za su kashe kansu, abin da za ka yi fa aslihu bainahuma, ka tabbatar ka daidaita tsakaninsu. Shi kuma sulhu ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi haji, ya fi jihadi. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa ka tabbatar baka yi shari'a tsakanin jama'a ba, kai musu sulhu dan kada ka haifar da wani abu. Ubangiji ya ce wa sulhu khair, amma ya ce uhudratul anfusu shuh, a cire san zuciya. Ubangiji ya ce fa in bakat ihdahuma al ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amr. Amma idan wannan ɓangare na mu'mine suka ki ɗaukar sulhu, aka ce waɗancan ‘yan kallo su haɗu su yaƙi ta, Kaga da wancan da da can zai kisan kai, an ce yau a zo a mala masa baya, saboda shi ya yadda ya yi daidai. Wancan da ya ƙi yadda aka ce a yaƙe shi. Amma a ƙarshe Ubangiji me ya ce? Innamal mu'minuna ikhwa, mu'mini yan uwan juna ne. Haka duk inda za mu kai mu kawo, muna nan yan uwan juna, muna nan a ƙarƙashin tuta Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna nan a kowane yanayi. Wannan yan uwantakar kada mu wasa da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu musulmi dan uwan musulmi ne. Sai ce la ya khaziluhu, kalmar da zaka yi amfani, la ya khaziluhu, kada ka tabar da shi, kada kunyata shi. Yace zo mu je mu yi aikin alheri, a ni ba zan, a ni ba lura da kai, a ni kaza, kada kai daga kunyata shi. Kada wani dan uwanka musulmi ya kira ka zuwa ga aikin alheri, kai kuma ka kunyata shi, ka ce a'a ai ni kaza, ai ni kaza, ai kaza, ai kaza, ai je kai min kaza ma, ai ran an min kaza, a'a kai dan guri kaza ne, ni ko ba, a'a. La ya khazulu. Shi kuma musulmi, kamar yadda Abul Hasan al-Ash'ari ran da zai bar duniya ya faɗa, ya ce shi duk wani mutum da yake kallon alƙibla ya sallah musulmi ne. Ibn Taymiyyah ƙarshen rayuwarsa abin da ya ce, duk mutumin da zai yi alwala ya sallah to ni aure na musulmi ne. To kaga idan aka ci wannan musulmi ne, to kaga ba kai ba maganar cewa ka zo ka kai masa wani hari. Sannan kuma Annabi ya ce mumini da mumini kamar gini ne. Wannan ɗakin bulo ɗaya ba zai gina shi ba, amma da aka waɗa wannan bulo, wannan bulon da wannan bulo gashi, kuma kana zare ɗaya a matsala ta, kuma idan ya tsage da ƙasa duk tsagaye ta je sama. Duk Annabi mun wannan saboda mu zama kan bunyan marsus. Sannan kuma har ila yau Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa al-khilafu sharrun, saɓani sharri ne. Saɓani kala biyu ne, saɓanin ilimi na hankali wannan ba ko, amma saɓani na faɗa da gaba da rigima da kaza, wannan sharri ne, Allah baya son sa kuma baya tare da shi. To sannan kuma aka waye gari ya zama na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za mu sa a gaba. Ku kalli da America da Birtaniya da Faransa da Rasha da China, ba wanda yake son ɗan uwansa, babu. Duk yadda za ka yi musu sun fi ƙiye kansu daga yadda kake kinsu, amma suna haɗuwa akan bukatarsu, akan bukatarsu suna haɗuwa, ba sa rabuwa. Turawa ba sa son America. Lokacin da America ta kwaci kanta daga hannun France da Birtaniya da Spain, babu wanda iya yarda da ita, tsine mata aka yi. Shugaban Morocco Muhammad shi ne wanda ya yi da ba America mafaka, daga nan America ta ɗaga. Kaga musulmi? Amma su suna cewa daughter of Europe, ‘yar Europe ce, amma ba sa son ta. Amma wannan ƙin da suke mata bai hana su haɗu su yi abin da suke so. Da haka lalle ne ku fahimci wannan. Da haka wajibi ne ku kalli wannan a ƙarshe. Ku fahimci wannan. Ƙiyayyar da suke wa junansu. Faransa ba ta son Ingila, Ingila ba ta son Faransa, amma haka suke don bukatarsu, ba wai don addinin ka. A'a. Birtaniya ba za ta manta mulkin kama karyar da Faransa ta yi mata, kamar yadda ba za ta manta da Rome ba, kamar yadda Amerika ba za ta manta da mulkin mallaka da Ingila ta yi mata ba da Faransa. Amma bukatarsu ta sa sun haɗu waje guda, ba wai don addini ba. Ko kuma don addini aka ce ku zo ku haɗu, ku yi abin da Allah yake so, kuma ku samu lada. Don haka a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Yi masa ma'arfa ga su profesa su ne malamai. Allah ya ce wa fa'alul khaira, al khaira, kowane irin alheri aka zo da shi ku aikata shi, la'allakum tuflihun. To shi da Ubangiji yake cewa da wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Kada ku yadda ku zama irin mutanen nan da suka zama wanda ya kama gabansa ya can, Wannan yayi can, wannan yayi can, wannan yayi can. Alhali ga bayani ya zo, ga Qur'ani nan, ga hadisi nan, ga bayanin malaman addinin musulunci nan. Amma ka kama gaban ka, ka yi watsi da wannan, ka sha kulatan ɓangaro, ka yi gaban kanka. Wanda duk yayi wannan yana da azaba. Shi yasa Ubangiji ce wallazi allazina faraqu dinahum wa kanu shi'a. Aka ce faraqu, wata kira tana cewa farraqu. Zaka duk mutumin da ya rabu da addini, ma'ana ya fita daga tsari na tarbiyya addini, ya fita daga tsarin tafiya tare da 'yan uwansa musulmi, to kamar ya rabu da addini. Shi yasa Ubangiji a ƙarshe a suratul Anfal yake cewa da mu wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Su kafirai wa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Inda kake ganin su ba a daidai suke ba, yayyan da ke zuciyarsu, amma suna haɗuwa dan biyan bukatarsu. Ubangiji ya ce to awliya'u ba'd sun ɗauki junansu kamar masoya, amma a ɓoye ba haka ba ne. Illa taf'aluhu, idan ku ba ku haɗa kanku ba kuma kun tafi tare, to ta kun fitinatu. Abin da kace wa fitina, musibar da ba ta ƙare. In wannan ta zo, wannan ta zo. Abin da kace wa fitina kenan. In wannan fitina ta zo, sai wannan. In dai haka ka sa haɗin kai a yi tafiya daidai, to kullum za a dinga haɗuwa da tasko, za a dinga haɗuwa da rashin jin daɗi. Da haka Ubangiji yake cewa ba kawai a nan ba ma, wa fasadin kabir, da ɓarna babba wanda za ta gagari mutane magani a kanta. Daga muna fata waɗannan abubuwa da aka taho da su, ku mai da hankali, ba da goyon baya, domin al'ummar tana buƙatar haɗin kai. A ƙarshe ku nace da yi wa Najeriya addu'a, kuma ku so ta. Babu ƙasa a duniya kamar Najeriya, babu. Makka da Madina da Kudus, masallatansu da huruminsu, Allah ne ya ba su wannan girma, ba kamar sa. In ka cire abin da Allah ya girmama, to ba kamar Najeriya. Najeriya ba ta da sa'a duniya. Ku ne ba ku santa ba, amma Allah ya yi wa Najeriya abin da bai kowa a duniya ba. Amma ba za ka gane alherin da Allah ya maka ba, saboda masu ɓata ta da masu ƙinta da masu sukanta suna da yawa. Kai ma ɗaya ne daga cikinsu, ko ka ce ina ma ba a yi ka a Najeriya ba. Wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ya zaɓan maka wuri wanda duk Allah bai shi a Najeriya ba, in ya san Najeriya zai burin Allah ya shi a Najeriya. Amma wanda bai san Najeriya ba shi ne yake zagin ta, ko ya tsine mata, ko ya dinga ganin ba ta da amfani. Amma waɗanda suka san Najeriya suke mata hasada ko suke ƙinta ko kuma suke ɓata ta, da a ce mutum ya san wannan alherin, ba za ka san Najeriya ba sai ka san ragowar duniya. In ka san duniya, to san za ka san Najeriya. Kamar yaro ne ƙarami, bai san martabar babansa ba, bai san martabar babansa ba, saboda bai san abin da yake ba. Amma da ya san cewa Allah ne zaɓen masa babarsa, Allah ne zaɓi babansa, zaɓin Allah nan da ya yi shi ne da kyau ko zaɓinka? Zaɓin Allah. To Allah ya zaɓa maka Najeriya, ba ƙaramin ni'ima Allah ya maka ba da ya kaɗan Najeriya. Duk inda ya kai ka bai kai Najeriya ba, don ku sani. Haka mu mun gode wa Allah, godiya da tuba da kaskantar da kai ga Allah da muka yi sa'a yi mu 'yan Najeriya. Da bai ba ko ina a duniya ba. Saboda me? Saboda alherinsa. Haka ku nace da yi wa Najeriya addu'a, ku nace da zikirin Allah. Ku nace da zikirin Allah, ku nace da yi wa Najeriya addu'a. Ku so Najeriya, ba ku da irinta. Kuma kowace ƙasa a duniya da kuke kallo ba wanda Allah ya wa abin da ya wa Najeriya. Sai mu. Kowace ƙasa ce, ko ka ce Maka ko Madina ko ina ko Amerika, duk ƙasar duniya gaba ɗayansu ba wanda Allah ya wa abin da ya wa Najeriya na alheri, na albarka. Babu. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah. Babban bako mai jawabi ke. Shugaban malaman majalisar malaman jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil. Sheikh, Allah ya ƙara ma lafiya. Abu na gaba kamar da yake akan manhaja shine za mu karɓi jawabi da babban bako na musamman, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari.
Sheikh, muna ma barka da zuwa. Muna fata Allah sa a gama lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. Manyan baƙi, shugabanni, musamman babban bako mai jawabi, a Maulana Sheikh Ibrahim Khalil, wanda yake gashi dai Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da lafiya, sai a ɗauka yayanmu ne amma babanmu ne. A sauran shugabanni gaba ɗayansu, kowanne da makaminsa mai girma da matsayinsa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu sani. Masu masaukinmu a fadan mai martaba Sarkin Hadeja, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Mai wakilcin mai martaba wazirin Hadeja da babban limamin Hadeja, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, ya ƙara yarda. A dukkan abin da za a faɗi malamai sun faɗa. Manufan haɗuwanmu, laluran da wajabcin al'umman musulmi ta zama al'umma ɗaya a wannan marhalan da muke ciki, a wajabcin al'umman musulmi ta manta da ƙananan matsaloli saboda manyan matsaloli. A idan har mutum daga Alƙur'ani yake ciratan addininsa, to Alaramma da ya fara mana karatu ya karanto mana ayoyin Suratu Ali Imran, waɗanda Sheikh Ibrahim Khalil ya yi tsokaci a wasu daga cikin ma'anonan ayoyin da ya karanta. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Waɗannan ayoyi dukkan abin da za a faɗa, ko da babu wata aya a Alƙur'ani da ta yi wa al'umman musulmi umarni da haɗin kai, ta raɗa masu suna a farko, sai da ta gargaɗe su da jin tsoron Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Sannan ta ce to sunan da Allah ya yi maku musulmi, duk wani suna yanzu ya zama koma baya, amma idan daga Alƙur'ani muke ɗaukan addininmu, idan daga Alƙur'ani muke ɗaukan addininmu, sunan da Allah ya raɗa mana musulmi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musulmi.
Kada ku rasu, kada ku bar duniya sai kuna musulmai. Malamai sun yi ta bayani akan wala tamutunna illa wa antum muslimun, cewan ka dage ka dawwama cikin musulunci. Amma daga cikin ma'anan ma illa wa antum muslimuna, kar ku rarraba ku kirkiri sunaye daban-daban har ma ku kai ga kila raba makabarta, makabartan yan kaza, makabartan yan kaza. A illa wa antum muslimun, muslimun ko sai kuna musulmi. Kar ku rarraba addininku, kar ku rarraba kawunanku. Kuma dama Allah subhanahu wataala ya gaya mana ayan da shak ya gaya mana, ya karanta mana, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Ba ka ba su. Saboda haka wannan bayyanannen abu ne yan uwa. Sunan da Allah ya raɗa mana shine sunan musulmi. Duk wani abu da zaka gani an zo da shi daga baya, an assasa rayuwa a kai, har alwala'u wal bara'u da addinin musulunci ya assasa akan al'islamu, da yawan mu sun ɗauke shi, sun mai da shi akan fahimtar ƙungiya. Suna muwalati ne ga mai fahimtar su, mai aƙidan su, suna barranta daga wanda bai da fahimtar su, bai da aƙidan su. Ba za su samo ma wannan asali daga Qur'ani ko daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah, abin da yayi mana umurni da shi shine mu haɗu a matsayin mu na musulmi. A matsayin mu na musulmi. Kuma musulmin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mun ta'arifin shi ko ya bar maka ba. Watan bai bar mun mu yi defining wane ne musulmi ba. Ya riga ya arrafa mana musulmi. Ya riga ya arrafa mana musulmi. Dan ma kai tunda kai ba alƙali ba ne, balle ka binciki zuciya. Ko na hadisin Sayyidina Usama ibn Zaid. Kai ba alƙali ba ne. Saboda haka kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hutar da kai, ya ce wanda kaga yana rayuwa irin rayuwar musulmi shine musulmi. Kawai man akala dhabihatana, man salla salatana, man wa akala wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalikumul muslim. Kamar yadda shafa ya gaya mana yanzu, babban malami Allama Ibn Taymiyyah yana faɗi, duk mutumin da na ga ya alola ya yi sallah to musulmi ne. To da in banda musulunci me zai sa mutum ya alola zai sallah? Wai wata rana ana tafiya da wani babban malami mutumin Katsina a mota, sai ana tafiya sai ana firan irin wannan matsalar na kafirta mutane sauransu farkon fitowar shi. Sai aka zo wani waje aka tsaya za a yi sallah, sai wasu suka ce a ba su da alola za su jaddada, wasu kuma suka je suka kama ruwa, wasu kuma ba kama ruwan ma suka jaddada alola. Aka zo aka yi sallah, sai ya ce wai yanzu sai wani ya zo ya ce maka wannan da ya ce bai da alolan nan sai ya alola zai sallah, wai ba musulmi ba ne. To in ba dan Allah yayi wannan ba, Allah yake bautawa, to wa yake bauta ma? Ban san ko an fahimce ni ba. Ba fa wanda ya san bai da alola a cikin mutanen, ko balle a ce ganin ido zai yi. Ba wanda zai gane yana da alola ko bai da alola, amma da aka tsaya saboda biyayya ga umarnin Allah, ya ce ba shi da alola, ya je ya alola ya dawo zai sallah, sai wani ya ce wai ba musulmi ba ne. Malamai suna cewa wai inda za ka gane cewa wannan lamarin duk siyasa ne. Idan da za ka zo masallacin, duk da an sani haramun ne, laifi ne mushriki ya shiga masallaci ko in ba da dalilai da shari'a ta umurni da ta ba da daman yin hakan ba. To amma da za ka zo masallaci kana ɗan ƙungiya A, sai ka je masallacin ‘yan ƙungiya B, za ka wuce ka ji ana kiran sallah, ka tsaya za ka yi alola, insha Allah har nuna maka makewayi za su yi ko su zubo maka ruwa a huta. Kai alola ba za su ce ne zo ka shaida la ilaha illallah. Ko? A ce ga masallaci nan, to haka ake shiga musulunci kawai shi kenan da an zo sai a alola a yi sallah, ba akwai yanda ake yi ba. To saboda ka gane cewa wannan abin ‘yan uwa wallahi ba gaskiya ba ne. Addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina mana, ya mana umarni da shi, shine addinin musulunci a matsayin musulunci. Mutane sun rarraba abubuwa, Sun rarraba abubuwa, sun maida su kaɗai, kowace ƙungiya sai ta taso ta ce ita kaɗai ce zaɓaɓɓiya, duk wacce ba ita ba 'yar wuta ce. Da an magana su kawo maka hadisin Abu Dawud ko hadisin iftiraqul umma, ko hadisin da ake cewa hadisin alfirqatun najiya, افترقت اليهود إلى 71 فرقة، وافترقت النصارى إلى 72 فرقة، وستفترق أمتي إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. To, saboda Allah jama'a, wai shin ina da tambaya biyu zuwa uku. Shin dukkan malaman da suke dogara da wannan hadisin su ce kowa na kan bata sai su, ko kowa dan wuta ne banda su da ƴan ƙungiyarsu? Duk mai faɗin wannan, duk da mai faɗin wannan ba zai taɓa zama malami ba. Duk wanda ya faɗi wannan ba malami ba ne. In ma malami ne, san rai ya kara da zuciyar shi ya mai da shi makaho jahili. Dan Allah, dan Allah, ka taɓa ganin ɗayansu wanda ya zauna ya ƙirga ragowar 72? Ya ce 72 da ke wuta da kaza da kaza da kaza da kaza ne, su ne na 73 yan aljanna. Ina masu tahaddi daga wannan mimbarin, ina tahaddi duk duniya, duk duniya sai dai a fara yau, ba za ka sami ko ɗaya wanda ya zauna ya istiqsa'in 72 yan wuta ɗin ba, ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza su ne 72. Ban ce ba a yi littafai a almilalu wa nihalu da alfiraku da sauransu ba, amma ga 72 'yan wutan, ga kuma mu na 73 'yan aljanna. To in ba a san 'yan wutan ba, ya za a san 'yan aljanna? Ban san ko an fahimce ni ba. Suraka ashe kaga san rai ne kawai, kowa a inda ya sami kanshi, kuma fa kullu hafin nari illa wahida ɗin yan uwa. Kar ka ɗauka wai jama'a da yawa suna da awan shi. Yanzu in ka je wajen yan Shi'a za su ce maka wasa taftariqu ummati ila 73 firqatan kullu hafin nari illa wahida, su ne wahidan. In ka je wajen Ahlus sunna wasu su ce maka su ne wahidan. To mu zauna mu san isnataini wa saba'ina ɗin mana tukuna. In muka san su, muka gan su, muka yadda cewa waɗannan dufin nari ne, to sai mu gane wahidan ba haka ba ne. Wannan shine shiyan aikin da al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi yayi. Shi yasa a cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq, shi yasa ya shiryu zuwa ga abin da mafi yawa ba su shiryu zuwa gare shi. A ƙarshe ya ce kusan dukkan malamusa al'ummar musulmi su ne wannan wahidan. Mulakhasin maganin shi kusan dukkan kai a ƙarshe ma bayan ya kirgo su al-asnaf ɗin nan da ya kawo a ƙarshe, na ƙarshe din ya ce awamul muslimi, sauran gama garin musulmai gaba ɗaya duk sun shiga ciki. In ka haɗa, ya kawo ma'abuta alƙur'ani, ya kawo ma'abuta hadisi da karatun shi da hidima gare shi, ya kawo ma'abuta fiqh da iliminsa da hidima gare shi, ya kawo sufaye da wanda suke kan abin da suke kai da mutakallimu da sauransu, duk ya ce suna cikin wannan fil alfirqatun najiya din. A ƙarshe kai ya ce da ma sauran duk awamul muslimi. Sura kayan uwa, wannan shine ma'anan da ya kamata mu ƙarfafa mu ɗaga, ba wata ƙungiya ta dare ta ce ita fil jannati kowa fil nari ba. Kuma sannan ma kaddara wata firka ce guda ɗaya ake nufi kullu hafin nari illa wahida. Me yasa ba za ka fahimci kullu hafin nari illa wahida irin fahimtar da kowa da kowa cikin almusulmai yawa hadisin Ammar ibn Yasir ba? Wai ha ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-jannati wa yad'unahu ila an-nari. Shin zaka ce waɗancan wanda cikin su ma waɗanda suka shahadantar da amma cikin su akwai waɗanda ma an masu alƙawarin aljanna, akwai al-mubashsharuna bil janna, sannan akwai tarin sahabbai marasu adadi, wato masu yawa ƙwarai cikin wanda suka shahadantar da Ammar. Yanzu shikenan sai mu kalli zahirin wannan hadisi wanda har su wanda suka shahadantar da Ammar din sun tabbatar da ingancin hadisi. Kai akwai waɗanda ma a nan ne suka gane waye mai gaskiya, har Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Wannan ne ma'aunin da ta yi amfani da shi mafi girma ta gane Waɗanda take tare da su ba su ne masu gaskiya ba. Da sauran ma'aunai, amma wannan shine mafi girman ma'auni. To shi kenan sai a ce waɗannan wanda suka shahadantar da Ammar ‘yan wuta ne? A'a, abin da yake nufi yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila nari, yana kiransu zuwa ga shari'a, yana kan gaskiya suna kan kuskure. Shikenan. Yana kan gaskiya suna kan kuskure. Sun fi shi, ya fi su gaskiya. Da saura kullu hafin nari illa wahida, duka suna kan kuskure sai ɗaya ita ce take kan gaskiya, take kan daidai. To ɗayan da take kan daidai, shin ƙungiya ce? Wata ƙungiya da aka farar da ita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai? A'a, fahimta ne, shiriya ne. Domin addinin nan ‘yan uwa abubuwa ne guda uku, duk wanda ya same su daidai, kowace ƙungiya yake yana cikin alfirqatun najiya. Abu na farko, tauhidi. Tauhidi. Tauhidin nan ba sai an koya a fahimtan ka da shi ba. Tauhidin nan ko na irin wannan da aka tambaya kin yi imani da Allah ta ɗaga kai, yayi a wajen manzan Allah. To in kuma yayi a wajen manzan Allah, kar Allah ya sa yi maka. In yayi a wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan tauhidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi a matsayin tauhidi. In yayi wa manzan Allah, to kar Allah ya sa yi maka. Tauhidin nan ko na wanda aka ɗaga takobi ya ga mutuwa ƙuru-ƙuru, ya ce na yi imani, aka sare shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halla shaqaqta qalbahu. Ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tauhidin, ya yi wa manzan Allah. Saboda haka in bai maka ba ya rage naka. Tauhidin nan ko na awamul muslimi, wanda suke kawai amawan musulmai, inda aka yi suna yi, su dai suna nan amawa ne, sun yarda da abin da aka yarda da shi, ba sai sun tsaya sun san da ƙa'iq na ma'anonin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba, ba sai sun tsaya sun san da ƙa'iq na ma'anonin tauhidul uluhiyyati da tauhidul rububiyyati da tauhidul asma'i was sifati ba sai sun san wannan ba wanda ya sharɗanta sanin wannan. Abu na biyu, ibada. Ibada. Ibadan nan in kayi, kaga ana yi kawai kai yanda ake yi, ko baka san bayanansu ba, yayi. In ka ƙi yi ba tare da juhudi ba, ba tare da kana mai juhudi irin ban yadda da shi ba, har yanzu dai malamai suka ce kana nan a musulunci. Ko da ma akwai irin waɗanda in an ƙi za a kashe wanda ya ƙi, da yawa daga malamai suka ce za a kashe shi ne haddar. Shi ma malamin da ya ce kafirci ne, da Imamu Shafi'i ya sa shi a wani matsayin tattaunawa, inda ni ne zai ce aka sa ni a lungu, amma Imamu Ahmad ibn Hanbal ya wuce a ce aka sa shi a lungu. Ko sai da ya rasa amsan da zai bayar. Duk kun sani tattaunawan shi da Imamu Shafi'i akan tarikun salati. Ya ce mene makomansa, ya ce wallahi ya kafirta. Ya ce ka daina faɗin haka, ya ce ya kafirta, ya ce mai da shi musulunci. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya ce ai bai daina faɗin wannan, wannan dama yana faɗa, sallah ce ya bari. Ya ce to ya sallah, ya ce sallan kafiri, sallan arne. Arne kawai zai kama sallah sai sallan shi ta yi. Ai sai ya musulunta sannan ya sallah ta yi.
Saboda haka inda zai bari ma irin na kasalallun nan, kasalallu ga su nan su ki sallah ko su ki azumi, sawa'un da da'awan hali ne, wal halu indana la yadubu wa la ya'ummu, ko a'a kasala ne, ko fasikanci ne da lalacewa, to har yanzu dai musulmai ne, ba za mu iya cire masu sifar musulunci ba. Ko mun san kisan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da wanda ya ce mutane za a zo zamanin da ba abin da zai rage a cikin zamanin sai shaidawa la ilaha illallah, duk abin da aka sani na shiga shigan addini an yi watsi da su. Ce a wannan ai sun kafirta. Ce ina ka kai la ilaha illallah, suka ce sun kafirta. Saboda haka in ya zama kafiri da ibada sai in yayi juhudi, ya ce bai yadda sallan azahar raka'a huɗu ba ce, raka'a ɗaya ce ko biyu, ko bai yadda ai azahar ɗin ba, amma raka'a biyu ma in yayi tawili za a ce akan bata yake, amma bai kafirta ba. Ko ya ce ai mu nan duk matafiya ne, saboda ko muna halin tsoro ne, saboda haka mai halin tsoro kuma ba zai cika sallah ba. Ko muna tsoron ko da yaushe ta nan za a bullo mana ko ta nan, irin almajiran hamahullah. Ko kaga sun yi tawili akan kuskure, ba daidai ba ne, bata. Eto shi Shek Hamahullah yana da uzuri, wanda suka ci gaba da yi a bayansa sun yi akan bata, amma ba sunan su kafirai ba. Shi yasa ma malamai suka samar da al-kufru ta'wili, al-kufru ilzami da sauran irin waɗannan abubuwan. A ce wannan abin da kai ba lazimin shi kafirci ne, amma kai ɗin ba kafiri ba ne, amma abin da abin nan fa yake nufi kafirci ne ba. Ko shine zaka ga wannan jayayyan a cikin littafan tauhidi, littafan da ake cewa littafan ilmul kalam, wannan ya ce wannan kafiri, wannan kafiri, wannan kafiri, amma ba suna nufin wannan malaman kafirai ba ne, kawai dai abubuwa ne, ilimi ne mai zurfi irin nasu, amma suna nufin abin kafirci ne, maganan kafirci ne, amma ba su nufin sun kafirta wanda ya yi. Saboda haka a ibada inda mutum zai kima, ba mu isa mu ce mashi kafiri ba. Ina fatan mun fahimta, ba mu isa mu ce mashi kafiri ba. Kafirta shi sai an je gaban alƙali. Mu a wajen mutum da ya shaida la ilaha illallah har yanzu musulmi. Mun ci na biyu ko a cikin abubuwan da suka haɗu suka haɗa musulunci. Na uku, halaye, halaye, nagartan halaye da ɗabi'u, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Duk da ya ce dan wannan aka aiko shi, to amma babu kafirci a duniya, wato kafirta mutum a duniya saboda matsalan ɗabi'u, wato matsalar rashin nagartan halaye. Duk da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun nuna mana in zaka nemi abin da ya fi kaiwa a ce mutum ɗan wuta, to lalacewan ɗabi'u ne bayan ɓarewan tauhidi. To amma manzo ba ni da kai ba mu isa ba mu da hanya. Ko ga hadisin matan da take kwana azumi nan, ko ra'uni azumi dare sallah, amma makotanta ba su aminta daga cutarwanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yar wuta ce. Wannan kam in zaka shiga wannan babin ba iyaka, zaka ga kusan mafi yawan waɗanda aka ce ‘yan wuta saboda matsalan halaye ne, mafi yawan wanda aka ce ‘yan aljanna saboda nagartan halaye ne. To amma ni da kai ba mu da mashiga a nan, wannan lamarin lahira ne. Sauraka yan uwa, ashe kaga wannan ƙofa ce takurarra. Dan haka muna yawan maimaitawa, a tarihin musulunci ba a sami bid'a wacce ta fi tsufa, tsohuwar bid'a, ga ta bid'a ga ta da ɗaɗɗa, kuma mafi muni, mafi muni wacce ta fi kowace bid'a a cikin bid'o'i muni, kaman kafirta ma'abucin la ilaha illallah. Kafirta ma'abucin la ilaha illallah ita ce bid'a mafi girma a musulunci, kuma ita ce mafi daɗewa, ita ce bid'atul khawarij. Saboda yan uwa, Gaba ɗaya maganin matsalar yana cikin cire wannan kalmar ta kaulasa. Shi yasa ina jinjinawa a malamai da suka fito daga makarantar Ahlus Sunna, ko suka fito daga makarantar da wanda ya shekara 40, 50, 60 ya san lokacin da in aka kafa turmi ko aka kafa wa'azi ba abin da ake yi sai ɗaura mushriki da kafiri, gwargwadon iya wa'azinka gwargwadon iya kai mutane wuta. Yadda za ka kwashe su daga masallaci ka kai su wuta, ka kwashe su daga masallaci. Ai da kaga yanzu ana zuwa ana jefa bom a masallaci, ba rana ɗaya haka ya faru ba, ba rana ɗaya haka ya faru ba. Sai da aka sami malamin wannan mai jefa bom ɗin ya ce mashi waɗannan masallatan arna ne, suna sallan amma kafirai ne, mushrikai ne. Sannan ya bashi mubarrir, shi wanda ya ɗauki bom ya je ya jefa wa masallata. Bai sami mubarrir ɗin yin haka ba. Suna la ilaha illallah, suna ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, suna buɗe sallah da wannan, suna shiga sallah, amma ya sami courage ɗin ya jefa masu bomb ya shahadantar da su, saboda wani yi masa fatawa cewa waɗannan ba musulmi ba. Da haka yan uwa nake cewa muna jinjina wa malaman da suka ba da gudunmuwa mai ƙarfi wajen kora kalman takfir a da'iran al'umman musulmi. Idan za ka ambaci irin waɗannan a wannan ƙasa, waɗanda suka ba da gudunmuwa mai yawa, babu shakka malaminmu mai jawabi, babban bako mai jawabi a wannan wajen, yana cikin gaba-gaba cikin waɗanda za a ambata, watan Sheikh Ibrahim Khalil. Sun ba da gudunmuwa mai ƙarfi wajen toshe ƙofan kafirta musulmi, watan amfani da kalman kafirci a da'iran ma'abuta la ilaha illallah. Kamar yadda ya gaya mana babban malami Abul Hasan al-Ash'ari, wanda malaman al-madrasatul ash'ariyya suke intisabi zuwa gare shi, wasiyarsa lokacin da zai rasu, kalmar da ya koma zuwa ga Allah da ita shine: ina shaida muku ku shaida, ina shaida wa Allah, zan koma zuwa ga Allah, ba na cewa duk wani mai cewa la ilaha illallah kafir, ba na kafirta duk wani ma'abucin la ilaha illallah. Sauraka yan uwa, wannan kiran mu karfafe ta, kuma ba wai mu karfafe ta domin yanzu karfafan karka ɗauka za ka karfafe ta ne ta hanyar kira zuwa ga wannan kawai, kamar yadda Sheikh Idris Uthman ya faɗa a cikin kalmarsa ta mukaddima, ba kawai ƙarfafa da baki ba ne, sai ayyukanmu ma sun zama ƙarfafa, sai ayyukanmu ma sun karfafi wannan. Yaya ayyukanmu za a ƙarfafa? Ko da sun zage ka karka zage su, ko da sun duke ka karka duke su, ko sun ce maka karka ce musu, ka kawar da kai. Wala tasubbul ladina yad'una, wannan fa kafirai ne fa, mushrikai ne fa, aka hana a zagi abin da suke bauta ma, saboda kada zagin sai ya zama dalilin zagin. Ko wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm, kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda suke bauta ma abin da suke bauta ma koma bayan Allah, kada ku zage su, saboda wannan zai iya haifar da su ma su koma da zagin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga idan Allah subhanahu wa ta'ala zai hana zagin gunki, dan kar a zagi, ai batanci ga janabin Allah, ina ga tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwansa. Don haka daga cikin aikin da muke buƙata shi, ɗan uwa, Wannan jihadin da Sheikh Ibrahim Khalil ya gaya mana yana da wahala. Wannan yana cikin mafi wahalan wahalansa, shine al-i'radu anil jahili, kawar da kai daga jahilai, kawar da kai daga masu zagi, kawar da kai daga masu ɓaci. Idan ya zama za a zage ka ka zaga, a dake ka ka daka, a faɗa maka ka faɗa, to me kuke yi kenan? Dole ne a sami masu hankali domin a tsayar da wannan haukan. Masu hankali su ne wanda suka yi imani girman manufan da ke gabansu da girman saƙon da ke gabansu ya ƙi barinsu su mai da hankali zuwa ga wannan ƙananan abubuwa. Da ka uwa, don Allah ku ɗaga tutan musulunci. Bai hana kai fahimtar ka ba, duk abin da ka fahimta addini kai, amma kar ka yadda a ja ka cikin kafirta ma'abucin la ilaha illallah. Kar ka yadda a ja ka cikin raba kan al'umman musulmi. Kar ka yadda a ja ka cikin abin da zai haifar da gaba tsakanin musulmi da musulmi. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan ‘yan uwantan a kowane hali na musulunci domin abin ƙaddamarwa ne. Wannan gabar tana da wahala. Masu da'awanta suna da yawa, wanda suka haƙƙaƙa ta sun yi karanci ƙwarai da gaske. Menene inni la aftahu aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Sun yi karanci ƙwarai da gaske wanda suke haka. Na san lokacin azahar ya riga ya gabato, na tsawaita ƙwarai da gaske kuma, amma dai a taƙaice wannan shine mulakhas ko abin da na iya istikhlas daga jawaban malaman da suka gabata, cewa mu mai da hankali wajen haɗin kan al'umman musulmi, mu zama al'umma ɗaya, mu ɗinki, mu zama wato a tsintsiya maɗaurinki ɗaya a matsayin mu na al'umman musulmi. Kamar yadda aka faɗi, ga tahaddiyat nan ƙarara suna doso mu a matsayin mu na al'umma, kuma mun sani wannan tahaddiyat ɗin ba za su bambance ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan shi'a da wasunsu ba. Wannan tahaddiyat ɗin dukkan musulmai ake nufi da shi, dukkan musulmi. Musulmi kuma a wajensu wai banda lalacewa, ka bari har wanda ba musulmi bai fi ka sanin tarifin musulmi, har wanda ba musulmi ba ka bari ya fi ka sanin tarifin musulmi. Kuma tarifin nan ga nan alqur'ani ko? Dan uwa, dan Allah, dan Allah, in dai ba mu fahimci ayoyin ba ne, in wani ya tashi sai yi mana bayani. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Lasta minhum fi shay. Waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya ƙungiya, in kuma da ma'ana daban ba wannan ba, to babu laifi a ai mana bayanin abin da take nufi din. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya karɓa, Allah ya saka wa waɗanda suka taimaka cikin tabbatan wannan taro. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya kusantar da al'ummar musulmi da junansu, ya ɗauke mana tahaddiyat ɗin da muke fuskanta. Allah mai iko ne akan haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah.